Jama'a, barkamu da dawowa cikin gida. Kamar da bai zo muku, muna tare da Professor Ibrahim Ahmed Makari, babban limami ne na masallacin da ke Abuja, precisely Nigeria. Muna matukan murna da farin ciki samun shi cikin gidan Gaskiya Television. Duba kyawawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, halayyarsa da ya kamata a ce yau muna bibiyan wannan halayya wanda yake ya dace muna bibiya kwaikwayo ga wasu halayyar shi, musamman abin da yake ya shafi rayuwar shi.
To, Allahu akbar. Wato shi Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, a dama Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi ne ya haɗo shi da Alƙur'ani mai girma. Idan ka kalli Alƙur'ani, malamai suna cewa kwatankwacin Alƙur'ani da Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, walillahi almathalul a'la, kwatankwacin bature ne idan yi maka abu ya haɗo maka da manuwa. Manufan Allah subhanahu wa ta'ala da bayi shine ga manzan Allah nan sallallahu alaihi wasallam, al-insanul kamilu, wanda yake so ya bauta wa Allah, wanda yake son ya bi Allah, wanda yake son ya sami yardan Allah. Man yuti rasula faqad ata Allah. Wanda to yaya ake biyayya gare shi? Ba kowa ne da ladulan ba, haka nan da fitransa. Saboda haka sai Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗo shi da kamar manual ne na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, inna ma bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq. Ai ba a aiko shi dan komai ba sai dan ya cika kyawawan ɗabi'u. Dan haka wannan cika kyawawan ɗabi'u shine ainihin abin da koyon waɗannan kyawawan ɗabi'u na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ake farawa tun daga yara, ko da yake bai inganta ba a hadisi, amma hadisi ne da Ibnu Hajar al-Haytami ya kyautata shi. Shine hadisin addibu auladakum ala thalathi khisalin, hubbi nabiyyikum wa hubbi ali baitihi wa qira'atil Qur'an. Wato yana daga cikin manufofin maulidi a koya wa yara a ɗabi'u da ɗabi'u da halaye na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a aikace, su riƙa jin siran sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, suna ɗabi'antuwa, suna shauƙantuwa, suna koyi, suna ƙara soyayya ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda mun sani wannan soyayyan ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kamar yadda bai boyo muku ba, kowane rana da yake muna kawo muku shiri masu kayatarwar gaske. A cikin gida yau muna tare da babban bako wanda duniya ke alfahari da shi, wanda kowa ke neman ya ji zance daga gare shi. Kan haka shine mai girma mai daraja Professor Ibrahim Ahmed Makari, imam ne na babban masallacin nan da ke Abuja, precisely mu ce Nigeria. Mun gayyato shi zuwa gidan Gaskiya TV. Dalilin samun shi kuwa ya kawo jiki ne wajen taro mai girma, maulidi na shugaba halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda National Chief Imam ya sayar da shi. Dalilin shigowar shi Gana kenan. Mu ma muka ce tun da ya shigo cikin mayanka, wajibi ne jini ya taba shi. Kan haka Professor, muna maka sallama ta musulunci, muna masu cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Professor, muna gidan nan mai albarka. Mun duba, muna so mu tambayi wane ne Professor Ibrahim Ahmed Makari?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Professor Ibrahim Ahmad Makari, ni ma ban san shi ba. Ni ma ban san shi ba.
To za mu dawo baya har wa yau.
Na.
Professor Ibrahim Ahmed Makari wanda yake yana tare da mu.
Akramakumullah. To, ni na ga ina ganin yi bayanin a san wane ne shi ba, domin ina yawan faɗa wai wata rana wani bawan Allah an zo gidansa neman shi, aka ce wai an aiko ne a neme shi. Ya ce shi ma yana nan shekara 50 yana neman sa. Abu Yazid al-Bastami, Allah ya kara masa rahma da yarda.
Amin.
Saboda haka ina ganin lokaci bai yi ba da zan a cikin rayuwa zan tsaya har in san wane ne Professor Ibrahim Ahmad Makari. Amma in har lokacin zai yi, to Allah subhanahu wa ta'ala muna fatan ya albarkaci rayuwarmu.
Amin.
Amma dai ka san wato masana suna cewa idan Allah subhanahu wa ta'ala ya so alkhairi sai ya halicci alkhairin, ya so a ganka da alkhairi sai ya halicci alkhairin ya jingina maka. Saboda haka idan mutane suna magana, nima nakan riƙa waige-waige ina neman wai kan wa ake magana ne. Ni ma ban san shi ba wanda ake sifantawa da wannan kyawawan sifofin, amma kyakkyawan zato ne na bayan Allah. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da lulluɓe mu da sifofi na alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana abin da ba za mu iya ba.
To a ganin mu yanzu mun san muna tare da Professor Ibrahim Makari.
Na'am.
Wanda yake muna kyautata zato cewa rayuwa ya yi kyau. Kyan rayuwa kuwa a waye gari ya fito ga abin da Allah ya bayar kyauta, shine na ilimi da aka samu. Da mun samu, ina ne aka haifi Prof?
Na'am. An haife ni a garin Zaria a cikin jihar Kaduna. Garin Zaria kuma gari ne na ilimi, wanda sanannen gari ne. An yi lokacin da duk mai neman ilimin addini idan bai zo garin Zaria ba ana ganin kaman dai yanda a ƙasashen duniya ake ganin wanda bai je Alkahira ba a wani lokaci kaman bai yi karatu ba. To haka a wannan nahiyar ta yammacin Afirka a shekaru kaman 100 ko 100 da wani abu har zuwa shekaru kaman 20, 30, kila har yanzu da suka wuce, ana ganin idan mutum bai zo garin Zaria ba to bai zo garin ilimi ba. Kuma a cikin garin Zaria ma, musamman unguwar da Allah ya samu muka fito daga ciki, ta shahara ƙwarai da neman ilimi. Kuma alhamdulillah akwai alaka mai ƙarfi tsakanin wannan unguwar da ƙasar Ghana, domin da wahala ka sami gida ɗaya biyu baka sami wani mutumin Ghana wanda yake karatu ba. Sun yi karatu ɗaruruwansu, ƙila ma su kai dubbai a wannan mantikan a garin Zaria. An haife ni a cikin tsakiyar wato shekaru na saba'inat, wato 1976 a bitahdid. Kuma alhamdulillahi na taso a garin Katsina da Zaria. Bayan nan na tafi ƙasan Alkahira a ƙasan Masar a jami'an Al-Azhar, inda na yi digiri na farko na kammala a shekara 1999. Kuma bayan nan na dawo Nigeria. To amma a zamana na Alkahira, abu mafi muhimmanci a tarihin rayuwa na ya faru shine haɗuwa na da malami na, shehi na, Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Hussaini, wanda yake na haɗu da shi tun kafin lokaci, amma dai a can ne na fi kusantansa gwargwado na amfana da abin da Allah ya nufi za mu amfana ko muke ci gaba da amfana har yanzu daga wajensu. 93 zuwa shekara ta 1999. To bayan nan na dawo Nigeria, na ci gaba da karatu na harshen Larabci a jami'an Ahmadu Bello da jami'an Bayero da ke Kano. Haka dai har na kammala Digiri na uku a shekara ta 2009. To kuma na ci gaba da aikin gwamnati a wurare da yawa, amma dai har na kai ga na yi ritaya, wata na yi voluntary retirement, watan sauka daga aiki na sa kai a shekara na 2018, bayan isa mataki na ƙarshe a ƙa'idan tsarin jami'a a shekara ta 2017. Bayan nan da shekara ɗaya da wani abu na yi ritaya daga aikin gwamnati, na takaitu akan ayyukan da suke gabana da yawa ƙwarai na wato ƙoƙarin zama cikin zirin masu wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Ƙoƙarin shiga cikin wannan zirin na da'awa zuwa ga Allah da ilmantar da al'umma, wanda kuma shine abin da nake yi a yanzu. Kuma ina nan a babban masallacin ƙasa na da ke Nigeria, da ke birnin tarayya Abuja, a matsayin limami a wannan babban masallaci.
Shin Prof, akwai iyaye?
Kwarai, alhamdulillah. Allah ya azurta ni da iyaye wanda har yanzu suna raye.
Allah.
Mahaifi da mahaifiya, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara tsawaita mana rayuwansu.
Amin, amin.
Duka suna raye kuma muna tare da su, alhamdulillah.
Prof, wasu za su dubi cewa in ba kana da arziki na kuɗi ba, ba za ka iya ilmantar da danka ba. Shin wannan magana gaskiya ne kuwa?
Wannan magana ba gaskiya ba ne ko kaɗan. Shi ilimi, wato abin da yake nema a farko, kasan haske ne daga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abin da yake nema a farko, dogara da Allah Subhanahu wa Ta'ala da sanya wa rai cewan ko da yake za ka je mawaƙi a ta'alimu yana ala la yunalu ilmu illa bi sittatin sa'unbika an majmu'iha bi bayani zaka'un wa hirsun wa istibarun wa bulghatun. To amma dai wannan da irin ma'anan da suke nufi, kuma mun sani an tambayi wani ya aka yi ya zama malami, ya ambaci daga ciki da kasancewar mahaifinsa mai arziki. Amma kuma in ka kalli tarihin malamai, za ka samu mafi yawan malamai da aka yi a tarihi ba wai sun fito a gida ne na abin duniya ba. Haka nan cikin irin talauci din suka dage suka nemi ilimi, kuma dukkan nau'o'in ilimi, sawa'un ilimin addini ne wanda muke kira ilimin lahira, ko ilimi na sana'a na sanin duniya da makamar rayuwa ta duniya, dukansu mai yiwuwa ne mutum ya yi su ba tare da abin duniya mai yawa ba. Illa dai shi arziki ko abin da ka faɗi na kuɗi, wato wani ɗaya daga cikin abubuwa ne da idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya nufi ya sakhara su su yi amfani.
To sa mu duba kai waɗanda yake muna tare da iyayenmu cikin halin rayuwa. Yau akwai abin da muke dubi sau da yawa, mukan ce biyayyan iyaye mata yakan sa a samu diya masu albarka.
Wannan hakika ne, wannan hakika ne, kuma a tarihi bai taɓa saɓawa ba. A duk matar da ta zama mai biyayya ga mai gidanta, Allah Subhanahu wa Ta'ala zai albarkaci abin da za ta haifa. Bai taɓa saɓawa ba a tarihi. Watan dukkan wanda suke Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗaukaka su a tarihi, za ka samu in aka bincika akwai wannan albarkan na iyaye a cikin abin da suka samu na albarka. Na.
To, za ka shigo kasan Ghana.
Na.
Ainihin abin da ya shigo da kai shine maulidi na Dr. Sheikh Usman Nuhu Sharubutu. A waye gari waɗansu kan aibata maulidi cewa ba daidai ba ne, annabi bai yi ba, bai kamata a yi ba, waɗansu kalmomin ma ba za mu iya faɗi ba. Kan haka, kan wannan zance, me za ka yi muna kari kan shi?
To, ko dai sallam ne, Dr. Sheikh Uthman zama dalili kuma jagora a cikin shirya wannan maulidi. Shi Ilimi haske ne na Allah. Su kuma malamai su ne suke cewa abu daidai ne ko ba daidai ba ne. Ko da yake ba ina cewa masu cewa maulidi ba daidai ba ne jahilai ne, ba ina cewa haka ba, amma dai a ƙila a sami malamai a fara shi maulidi, wato akwai ma'aunai da yawa, kuma ni wannan maudu'in baya cikin maudu'an da nake so in yawaita magana a kai. Tun da aka fara maulidi a ƙarni na 7, a lokacin da wani sarki Almalikul Muzaffar ya fara shirya maulidin manzan Allah sallallahu alaihi da irin wannan yanayin, domin an ce maulidin manzan Allah sallallahu alaihi, a gaskiya manzan Allah sallallahu alaihi shi ya fara maulidi. A cikin hadisin Sahihu Muslim da muka sani, ko alhadithul muttafaq alaihi ma, hadisin zaka yawmun wulidtu fihi, a wanda manzan Allah sallallahu alaihi aka tambaye shi me yasa yake azumtar ranar Litinin, ya ce rana ne da aka haife shi a cikin wannan ranar. A wannan murnan da yake na duk ranar Litinin, malamai da dama sun kalli wannan a matsayin shine hujjan maulidi. Malaman nan kuma sun kai makamin ijtihadi, kamar Ibn al-Hajj mawallafin Madkhal ya ce wannan hadisin shine alaman cewa maulidi da muke yi yanzu a watan Rabiul Awwal zai samu hujja daga wannan. To malamai kuma da yawa bayan nan sun yi ta magana, kamar yadda nake yawan faɗi, yan uwa da yawa suna yawan faɗa, tun da aka fara wannan maulidin malamai ke sa albarka suna cewa abu mai kyau ne, sai dai kawai kila su riƙa cewa abu kaza da aka yi a ciki bai daidai ba, ko abu kaza da ake yi a cikin taron ba daidai ba ne a gyara. Amma asalin taron ba a taɓa samun wani malami wanda ya fito ya ce babu kyau ba har aka shekara 500 da farawa. To shi kansa wannan ya isa mu iya cewa akwai ijma'i tsakanin malamai akan cewa maulidi abu mai kyau ne. Shi kuma a ka'idan malamai, watan aka ce ijma'i, consensus dukkan malaman musulunci kenan, da yake ijma'i kala-kala ne. Akwai abin da ake cewa ijma'u sukuti, wato idan wasu malamai suka faɗi magana kuma wasu malamai suka ji ba su ce a'a ba daidai ba ne, suka yi shiru kuma lokaci ya wuce, kuma da buƙata na su iya cewa amma ba su ce ba, suka bar shi lokaci ya wuce, to shi kenan za a ɗauki wannan ijma'i ne. Shi kuma a ka'idan ijma'i, idan malamai suka ijma'i, laifi ne ma a harkin shi, ba a zuwa daga baya tanazul, saboda ma an sami wasu malamai, idan an sami, ni dai a sani na a wannan zamanin ne daga baya, watan bayan karni na 12 aka fara samun cewa masu cewa maulidi babu kyau. Kuma ni a fahimta ta na san dalilansu, amma ba abu ne da nake so in shiga cikinsa ba, saboda a shi sanin abin da ke cikin zuciyan bayi Allah ne, illa kawai ammarat da suka bayyana mana waɗannan dalilan su ne dalili. To idan har haka ne, in har haka ne malamai ne sun kai makamin ijtihadi suka ce maulidi ba kyau, to gayan abin da za a ɗauki wannan matsalan shine matsalan saɓani. Sai a ce to malamai sun yi saɓani, tun daga irin su al-Imam Abu Shama, ga irin su al-Imam Ibn al-Hajj da muka ambata, ga irin su al-Imam al-Munawi, ga irin su al-Imam as-Subki, kafin shi ga irin su Ibn Taymiyyah al-Harrani, bayan su ga irin su al-Hafiz al-Iraqi, Asqalani, bayan kafin shi ga malamai da yawa, al-Imam Suyuti, shi Al-Ansari, ga irin su manya-manyan malamai wanda suke Al-Izz Ibn Abdussalam da sauransu, waɗanda duka suka yaba suka albarkaci maulidi, suka tabbatar da cewa abu mai kyau ne, suka faɗi hujjan da suka dogara da shi akan cewa maulidin nan abu mai kyau ne. Idan har haka ne, in wani ma ya zama malami ne shi ma ya zo ya ce ba abu mai kyau ba ne, to iyaka mu ce to an sami saɓani. Shi kuma addinin musulunci yana da wata ka'ida, idan har malamai suka yi saɓani a dukan malamai ne, ba wai irin masu hawa social media fa su magana ba, malamai nake magana. Shi kuma malanta yana da ma'aunai, amma mafi saukin ma'auni da zan ce maka, duk mutumin da ba zai iya ɗaukar Risala ya karantar daga farko zuwa ƙarshe ba, ba zai iya ɗaukan Askari ya karantar daga farko zuwa ƙarshe ba, ba zai iya ɗaukan Muktasar ya karantar daga farko zuwa ƙarshe ba, to bai cika cikakken almajirin ilimi ba ma a wajen malamai, bai cika cikakken almajirin ilimi ba. Na baka wasu littafai da aka saba da su, ba ina nufin su ne ma'auni na zama malami ba, amma suna daga ciki.
Su a wajen malamai waɗannan duka ma abubuwa ne na almajiran ilimi. To kai kuma yanzu ya ishe ka sai ka gane wane ne malami. To idan har mutum ya kai makamin malami aka yi saɓani, to addinin Musulunci wanda ya yi daidai yana da lada biyu, wanda ya yi kuskure yana da lada ɗaya. Kuma kai muƙallidi, watan mai koyi, babu laifi kai taklidi, kai koyi da kowane ɗaya daga cikinsu a cikin fatawansa, ba kai laifi ba. Addinin Musulunci ne kadai ake da wannan ka'ida. Kuma akwai wata ka'ida sananniya muna yawan faɗanta, malamai suna cewa la inkara fi masailil ijtihad ko la inkara fi masailil khilaf, duka ma'anan su ɗaya ne, wato babu saɓani, babu inkari, ba a mutane inkari idan mas'ala ta zama mas'ala ce ta saɓani, wato mas'alan da ya halatta a yi saɓani a cikinta, idan aka yi saɓani to ba inkari a cikin irin wannan mas'alan. Mas'alolin da suka halatta a yi saɓani a ciki kuma su ne mas'alolin ijtihadi, sawa'un ijtihadi cikin fahimtar nassi ne ko a'a ijtihadin saboda rashin nassi ne. Yana zuwa kashi biyu. Wani lokaci zai zama ga nassi a ya zo a kan abu, amma sai malamai su yi saɓani cikin fahimtar nassin, shi ma wannan babi ne daga cikin babukan ijtihadi. Wani lokaci zai zama a'a babu nassin ne kwata-kwata, tunda babu nassi to malamai za su yi ijtihadi. Wannan abu ne mai faɗi da idan aka shiga cikinsa za a yi ta bayani, amma dai muhimmin abin da muke so mu fahimta shine a mafi ƙarancin abin da za a ɗauki wannan matsalan ita shine a ɗauka cewa matsala ce ta saɓani. To matuƙar kuma matsala ce ta saɓani, to babu laifi kowane malami ya tafi akan fahimtansa. Don haka tsanantawa da wasu ke yi da ganin cewa maulidi ɓata ne, maulidi babu kyau, da hujjojin da suke bayarwa, abin tausayi ne, abin dariya, abin tausayi ne. Idan ka kalli duka hujjojin da ake faɗi sai a ce maka bid'a ne, wato bid'a kuma shine duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba da sauran duka irin wannan abin da yake cikin ibada. To ka'ida a cikin addini, dukkan ibadan da take an fahimci ma'anarta, watan ibada kala biyu ne. Akwai abin da malamai ke ce ma al-ibadatul mahdatu, akwai abin da ake ce ma al-ibadatu ma'qulatul ma'ana. Idan aka ce al'ibadatul mahda ana kiranta kuma at-ta'abbudu, watan ibadan da bawa ba zai iya gane menene hikiman Allah cikin sanyawa a yi wannan ibadan ba. Akwai ibadar kuma da bawa zai iya gane menene hikiman Allah subhanahu ta'ala da ya sa a yi wannan ibadan. Wasu ibadun ma Allah subhanahu ta'ala da kansa yake faɗin dalili, wasu ibadun kuma ana iya gane dalilin. Wannan dai duka wasu abubuwa ne ana kiransu masalikul illa. To idan ya zama ibada za a iya gane ma'ananta, to ijma'in malamai, in ba wasu ɗaiɗaiku wanda ba a itibarin saɓaninsu ba a cikin wannan matsalar, dan dama ba su yarda da kiyasin ba gaba ɗaya, su ne kamar zahiriya. To gaba ɗayan malamai da suka yarda da kiyasi sun yarda za a iya kansa ba Imamu Suyuti, amma ya kai ya ɗauki karatu kai tsaye, sa'o'insa sun ɗauki karatu kai tsaye a wajen Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani, kuma ya nakalta Ibn Hajar ya faɗa, ko da yake ba mu ga inda Alhafiz Ibn Hajar ya faɗa ba, amma da tun da Sayuti ya faɗa to ya nuna cewa da inda ya faɗan ba dole duka littafan da ya wallafa suka iso mana, kamar yadda al-Imam Ibn Taymiyyah yake faɗi a cikin Raf'ul Malam anil A'immatil A'lam, cikin dalilan da yasa zaka ɗauke zargi shine irin wannan, ba dole duk abin da suka rubuta ne ya iso gare mu ba. To a wannan littafin Ibn Hajar, al-Imam Sayuti ya ce Ibn Hajar ya ce dalilin maulidi za a iya ciransa daga hadisin Ashura. Matukan dai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi murna duk shekara da cewa Allah ya tsirar da Annabi Musa, ya halakar da Fir'auna, to lallai wannan ya cika dukkan sharuɗa da za a yi kiyasin murna da haihuwan manzan Allah, samuwan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a gina akan wancan asali na cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya yi murna duk shekara idan rana ta kewayo ko wata ya kewayo. Shi kuma rana da wata da yawa za su ce ai to wa ya san rana? To shi kanshi Tasu'a da Ashura matsalan saɓani ne. Yaushe ne Ashura din? Matsalan saɓani ne, kamar da yadda na san ka sani a hadisin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma.
Zan har wa yau akan ce in watan maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya saya, bayan watan nan da ya saya bai kamata a hassasa maulidi ba, wai wannan ma bidiya ne.
Yin maulidi a watan kadai Bayan watan.
Bayan watan.
To wato shi maulidin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam murna da samuwan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma a wasu Saboda ba su sami daman yi, sun ɗauki cewa wannan murna ibada ce ta kullum, watan wajibi ne da kullum bawa zai nuna murnansa da samuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma a gaskiya wato abin lura shine ba lafuzza ba, watan malamai suna cewa ibra ana yi da maksad ne da ma'ani, ba da alfaz da mabani ba. Wal ma'ani la bil alfazi wal mabani a cikin abubuwa da yawa. Maksadi a nan wajen shine murna da samuwan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam da ma'ana. Saboda haka za a iya yin shi a kowace rana. Watan munasaba ce, rana ce da ake keɓe ta don karanta sirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, karanta rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗaukan darussa daga rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda al'umma suke keɓe wata rana musamman da za su taru gaba ɗaya don wannan. Ko da yake kuma bai hana a sauran ranaku su ci gaba da karanta abubuwan da suka shafi ladabi da janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da siransa ba.
To sa mu duba ne ma mafi yawanci na ji a bakin Shehu Tahiru Bauchi ya ce abin da annabi ya hana shine abin da yake haramu, a hana yin shi, amma abin da annabi bai yi magana kan shi ba, ba hana ba.
Wato wannan matsala ce ta attark. A shi attark bari kala biyu ne, kamar yadda wani mawaƙi, ina zaton al'imamu Dimashki, ina zato shi yake faɗi, ko wani dai daga cikin mawaƙa malamai, yana cewa a tarku laisa bi hujjatin fi dinina la yaqtadi man'an wala ijaba, faman ibtagha hadaran bi tarki nabiyyina wa ra'ahu hukman sadiqan wa sawaba qad dalla an nahji al-a'immati kulliha bal akhta al-hukm as-sahiha wa khaba. Saboda haka shi bari kala biyu ne shi kanshi. Watan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan tabbas ne, shine hani ma amartukum bi fa'atu minhu mastata'tum wa ma nahaytukum anhu fajtanibuhu, ko da aka si ma nahaytukum anhu fajtanibuhu wa ma amartukum bi fa'atu minhu mastata'tum. Amma bari kala biyu ne. Akwai abin da malamai ke ce ma as-sunnatu tarkiyya, akwai abin da suke ce ma at-tarku. Akwai abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai bari, barin ya zama sunna. Akwai abin da manzo Allah, kamar misali, a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ɗauki wani nau'in zobe, daga baya sai ya cire. Wannan cirewan ya zama a sunnatu tarkiya, sai dai idan ya faɗi dalilin cirewan, dalilin barin, kamar yadda ya bar cin naman damu, aka tambaya a haramun huwa, ya ce la, gair annahu la ajiduhu bi ardi qaumi fa ajiduni a afuhu. Kaga ya faɗi cewa ba haramun ba ne. To idan abu ya zama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bari a matsayin barin sunna, ina fatan mun fahimta, barin sunna ne. To a nan wajen kamar yanzu misali, a ko da yake akwai maganganu a kai, amma dai ba zan so shiga cikin wannan tafsirin, amma zan ba da misali kawai. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi yana sallah, mala'ika Jibril ya zo ya gaya mashi takalminsa akwai wani abu, ya cire takalmin. To kaga wannan barin sunna ne. Ina fatan gane. To sai dai nan malamai sun yi saɓani, kai ba mala'ika Jibrilu da zai faɗa maka takalminka da wani abu, shi manzo Allah sallallahu alaihi ana masa wahayi. To ala kulli halin akwai kuma abin da tarku ne, shari'a ba ta yi magana akan sa ba ne kawai. To wannan wurin an alhazru ne asali a ciki ko al'ibaha, ana kiran abin usulul ashiya, shi ma ka'ida ce daga cikin ka'idoji. Shin dukkan abin da nassi bai magana a kai ba, asalin shi hani ne hatta yaridan nassu, ko asalin shi al'ibahatu ne hatta yaridan nassu bil hazri? To nan malamai sun yi saɓani, amma jamhurin malamai, a malaman Hanafiya, idan masana usulul fiqh suna magana sukan kira su alfuqaha. To alfuqaha suna cewa al-aslul hazru ne, amma almutakallimun, wanda su ne malaman jamhurin malaman usulul fiqh sauran gaba ɗaya, wanda mafi yawan su malaman Shafi'iyya da Malikiya da sauransu, to sun tafi akan cewa al-aslul ibaha ne. Ko da yake wasu suna rarrabawa, za su ce maka al-aslu fil umuril adiyya, ko al-aslu fil ta'a fil ma'akulati, ko al-aslu fil ibadati, ana rarraba to amma duka dai wannan masu cikin wancan magana da muka faɗi na matsalan saɓani da faɗin matsalan saɓani a cikin addini. Don haka a shin asali a cikin abubuwan da ba a yi ba ibaha ne ko hani ne? To.
To shi ma matsalan saɓani ne a tsakanin malamai.
Jama'a, kuna sauraron mu ne kan Gaskiya TV, wanda yake muna